Sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin za ku ji cewa babbar jami'ar diflomasiyar Amurka ta ce sojin juyin mulki a Nijar sun fahimci haɗarin barin mayaƙan Wagner shiga ƙasar. An gano wasu bama-bamai da basu fashe ba tun yaƙin duniya na biyu a ƙasar Jamus. 'Yan kasuwa a jihar Kano, Najeriya kuwa sun koka kan rashin ciniki sakamakon tsadar kuɗin mota saboda cire tallafin mai.
Gaskiya al'umma suna cikin wani hali, saboda yanzu wanda baƙo ike zuwa a sati ɗaya, sai kai wata baka ga baƙo ba.
Ina da shago wanda akalla shagon kayan da suke ciki sun fi naira miliyan 60, amma akan buɗe a tashi ba a yi naira ɗaya ba.
Su kuwa masana sufurin jirgin sama sun ce rufe sararin samaniya da sojin juyin mulkin Nijar suka yi zai shafi ƙasar har ma da Najeriya.
Su Nijar za su yi asarar kuɗaɗen da ya kamata a biya idan an bi ta sararin samaniyar su. Su kamfanin jiragen saman da suke shigo da za su shigo za su zagaye su, dole su ƙara kuɗin tikitin jirgin sama.
Akwai kuma labarin wasanni, amma za mu fara da labaran duniya. Babbar jami'ar diflomasiyyar Amurka Victoria Nuland da ta kai ziyara jamhuriyar Nijar ta ce sun yi ganawa mai tsauri da jagororin juyin mulki, kuma ta ce sun ƙi amincewa ta gana da shugaban Mohamed Bazoum. Shi kuwa sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken cewa ya yi.
We strongly support the work that ECOWAS is doing to try to help restore the.
Ya ce muna goyon bayan matakin da ECOWAS ke ɗauka domin maida mulkin demokuraɗiyya Nijar da buƙatar sakin Bazoum da mukarraban gwamnatinsa da ake tsare da su. Ms. Nuland dai ta ƙara da cewa duk da ba su amince da miƙa mulki ga farar hula ba, to amma sun amince kan hatsarin da ake ciki, wato da ake ciki na shigowar sojin haya na Wagner wanda ke ayyuka a ƙasashe makwabta kamar Mali da kuma Burkina Faso. An yi gaggawar kwashe sama da mutane 13,000 daga birnin wato Dusseldorf na ƙasar Jamus bayan gano wani tsohon bam ɗin Amurka da bai tashi ba da aka jefa tun lokacin yaƙin duniya na biyu. Ƙwararru kan kwance ababen fashewa dai sun yi aiki tukuru a daren jiya domin kwance bam ɗin mai nauyin kilogiram 500 wanda aka gano shi a kusa da gidan namun daji da ke birnin. Ana da yawan gano bama-baman da aka jefar da basu tashi ba a lokacin yaƙin duniya na biyu a birane da dama na ƙasar ta Jamus. Jami'ai a Ukraine sun ce da yammacin jiya Litinin mutane takwas ne suka mutu lokacin da dakarun sojin Rasha suka kai harin makamai masu linzami gabashin birnin Pokrovsk, kuma mutum biyar daga cikin su farar hula ne. Shugaba Zelensky dai ya ce lamarin mai tada hankali ne.
Дорогі українці, українки, зараз триває рятувальна операція в Покровську.
Ya ce ma'aikatan ceto na can Pokrovsk da ke yankin Donetsk. Rasha ta kai hari yankin farar hula da ke fama da rayuwa. Kusan shekara ɗaya da ta wuce dai sojin Ukraine suka kwato birnin daga mamayar sojin Rasha. To amma kuma ya ci gaba da kasancewa sahun gaba a yaƙin da ƙasashen biyu ke gwabzawa. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. China ta sabunta buƙatar Philippines ta ɗauke jirgin ruwan yaƙi da ta girke a kudancin tekun ƙasar wanda take kallo a matsayin mallakinta. Tun dai shekarun 1990 ne Philippines ɗin ta girke jirgin mai suna Second Thomas Shoal a wani mataki na tabbatar da ikirarin da ta jima tana yi cewa wannan yankin ƙarƙashin ikonta yake, lamarin da ya fusata China. Dangantaka tsakanin ƙasashen biyu dai ta ƙara tsami a ƙarshen mako lokacin da Manila ta zargi masu gadin tekun China da amfani da feshin ruwa kan kwale-kwalen jami'anta a lokacin da suke hanyar kai wa sojin ruwa kayan buƙata. China dai ta yi biris da kiraye-kirayen da ake mata na ta janye daga nan, kuma baya cikin cikakken ikonta. Wani bincike da sashen Larabci na BBC ya gudanar ya gano zarge-zargen cin zarafin mata ta hanyar lalata da su a gidajen da ake yi musu ruƙiyar cire aljanu a ƙasashen Morocco da kuma Sudan. Ana dai zargin masu ruƙiyar ko kuma masu taimaka musu da yi wa matan fyaɗe da hillatar waɗansu matan domin lalata da su.
We found disturbing evidence that women who'd gone to spiritual healers for help.
Wakiliyar BBC ta ce mun gano kwararan shaidu kan yadda halin da matan da suka je ruƙiya ke fuskanta na ƙoƙarin yin lalata da su, kuma wani mai ruƙiyar ma ya buƙaci yin lalata da 'yar jaridar da ta shigar burtun. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma da Sai kuma Jamhuriyar Nijar, a daidai lokacin da ake ci gaba da takun saƙa tsakanin ECOWAS da sojojin da suka yi juyin mulki, jam'iyyar siyasa dai na samun rarrabuwar kawuna a tsakanin su kan amincewa ko kuma rashin amincewa da juyin mulkin. Wasu jam'iyyun da ke cikin ƙawancen jam'iyya mai mulki dai sun fara yin mubaya'a ga sojojin da suka yi juyin mulki, tare kuma da kiran shugaba Bazoum ya rungumi kaddara. Daga mai ga rahoton Cima'ila Isufu.
Tun bayan juyin mulkin na ranar 26 ga watan da ya shuɗe ne ake ta samun sanarwoyi da ɗaukar matsaya daga ɓangarorin 'yan siyasa daban-daban, ɗauko daga jam'iyyu masu adawa da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum, irin su jam'iyyar PJP Dabara ta tsohon shugaban mulkin sojan ƙasar Janar mai ritaya Salou Djibo, PJD Hakika da dai sauransu. Ko da yake babban jam'iyyar adawar ƙasar Moden Lumana da tsohon madugun adawar ƙasar Hama Amadou ba su fito suka bayyana matsayarsu ba game da wannan hali da ake ciki. Sai dai abin da ke ɗaukar hankalin al'ummar ƙasar shine yadda wasu daga cikin jam'iyyun ƙawancen masu mulki suka fara juyawa jam'iyya mai mulki baya tare da mubaya'a ga sojojin da suka kwaci mulkin, kamar yadda jam'iyyar MNSD Nasara ta kakakin majalisar dokoki Seini Oumarou ta yi, da PNA Al'umma ta Marganyi Sanusi Jako, MPR Jamhuriya da dai sauransu. Sanarwar baya bayan da ta fito ne daga jam'iyyar RPD Bazara ta Yahouza Sadissou Madobi, wanda ya bayyana dalilansu na ɗaukar wannan matsaya, yana cewa:
Ƙasar mu ta shiga wani hali na tsaka mai wuya. To bayan mun dogon nazari, muka gano cewar a gabar da muke ciki yanzu, hanya mafi sauƙi ta samun kwanciyar hankali ita ce shugaba Muhammad Bazoum ya amince ya yi murabus. Saboda haka muka ba shi shawara ya rungumi kaddara a matsayin shi na mai tausayin wannan ƙasa, a matsayin shi na mai imani, a matsayin shi na mutum wanda al'ummar ƙasa suka amince da shi.
Sai dai a cewar Alhaji Nasiru Saidu, shugaban Muryar Talaka, wannan ya zama al'ada ga 'yan siyasar wannan ƙasa. A duk lokacin da aka kifar da wata gwamnati, jam'iyya mai mulki ce kaɗai lamarin ya shafa, ba wai abokanan ƙawance ba.
Duka lokacin da an ka kifar da jam'iyya mai mulki, to ita ɗaya an ka kifar suwa, domin jam'iyyoyin siyasa sun dogara ga ƙasa ne kawai saboda su yi tsaye da cinanuwansu. Sun dogara ga ƙasa ne kawai domin in za a ta yi zaɓe, ka tattara kuɗin da ya kamata ka tattara, ka samu ka rarraba ma al'umma kamar yadda suke yi ko da yaushe. Kenan karatun ta natsu ne ya kamata a ce talakawa sun yi ga wannan abu. Jam'iyyoyin nan na siyasa babu ruwansu da yanayi na talaka, babu ruwansu da wane ne ga mulki. Abin da ya dame su, ya za su yi a ce ana yi da su kulluyomin kullum kullum su ne.
Ko da yake Abdurrahman Alkasim da yake nazari kan al'amuran siyasar ƙasar cewa ya yi dalilai na da dama da ke sa 'yan siyasa yin hakan.
Su 'yan siyasa da masu goyon baya da masu cewa sun amince da masu cewa sun yi baya sun bi, kowa dangance da daidai kahin hankalin shi ne ko matsayin da yake son ya taka na gudunmuwar da yake kawo cikin sabuwar tahiyar ƙasa, ko kuma hangen da yake na shi abin da zai zama da shi da siyasa shi nan gaba, ko kuma wasu consideration na daban wanda mu masu nazarin abubuwa na yau da kullum ba mu riga muka san su ba, amma muna neman mu gano.
Sai dai kuma a cikin sanarwa mai lamba 12 da jam'iyyar PNDS Tarayya ta shugaba Muhammad Bazoum ta fitar, ta kara jaddada cewa shugaba Muhammad Bazoum na nan daram a matsayin shi na shugaban kasa. Ta hakan kuma sanarwa ta yi tir da yadda har yanzu masu juyin mulki ke ci gaba da yin garkuwa da shi da iyalan shi a cikin halin kunci. Dukkan hakan kuma, in ji sanarwar, don tilasta ma shugaba Muhammad Bazoum yin murabus. Daga ƙarshe kuma sanarwa ta ce Janar Tchiani shi kaɗai ne zai ɗaukar alhakin taɓarɓarewar lafiyar waɗanda suke garkuwa da su. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To daga Jamhuriyar Nijar ɗan bari mu nufo makwabciyar ta Najeriya. Ga alama birnin Kano da ya fice a harkokin kasuwanci na jira raɗaɗin cire tallafin man fetur da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi. Wasu 'yan kasuwa dai sun bayyana cewa an samu raguwar hada-hada sakamakon tsadar kuɗin mota sanadiyar hauhawar farashin man fetur. Jihar Kano dai tana da manyan kasuwannin da ake zuwa kasuwanci daga sassan Najeriya da kuma ƙasashen yammacin Afirka. Wakilinmu na Kano, Zahraddeen Lawan, ya duba mana halin da ake ciki a wasu kasuwannin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A nan ina tsaye ne a cikin kasuwar Kantin Kwari a daidai layin Leti Ciyaman. Ga alama dai yanayin kasuwar haka babu mutane sosai. Na zagaya shaguna da dama amma babu ciniki sosai sai jifa-jifa. Akasari duk suna zaune ana ta hira, wasu kuma suna karatu.
Wannan dai na faruwa ne saboda yanayi na damuna, amma wasu sun ce rashin cinikin ya fi na kowane lokaci saboda tsadar man fetur. Alhaji Aminu Tukur Gadanya wani ɗan kasuwa ne a kantin Kwari. Ya ce idan suka yi ciniki riri tashi suke yi kafin wani ya zo.
Wallahi al'amuran dai gashi dai ka gani yanda ka zo ka ga kasuwan nan dai babu kowa, gashi nan kamar kai ayi gudu. Kuma yanzu fa ta kai ta kawo ma yanzu idan ka samu ka dan taba dan cinikin ka, to fa adana abin ka zaka yi ka ɓoye, ba wai zuwa zaka yi ka siyo kaya ko ka biya bashi ba. Boye abin ka zaka yi ka dinga dan gaigaya domin baka san gobe jibi gata me za ta haifar ba. Ina da shago wanda akalla shagon kayan da suke ciki sun fi naira miliyan 60, amma akan buɗe a tashi ba a yi naira 1 ba.
Haka lamarin yake a kasuwar Sabon Gari ma. Muhammadu Nazifi Awwalu ya ce zama kawai suke suna hira.
A matsayin Sabon Gari tana ɗaya daga cikin manyan kasuwanni, ba Kano ba, ba Najeriya ba, a Afirka. Mu tsinci kai a wannan yanayi, gaskiya al'umma suna cikin wani hali.
Wani irin hali ne haka?
To hali na rashin ciniki a kasuwa, raguwar baƙi, saboda yanzu wanda baƙo ike zuwa a sati ɗaya yanzu sai kai wata, tun da aka yi wannan al'amarin sai kai wata baka ga baƙo ba. Wanda zai yi waya ma a ɗora mar kayan abin shi ma ya zame mar abin da ya zama.
Ka yi ciniki sosai kawai yanzu?
To wallahi tallahi tsakani da Allah ni a kasuwa ta wallahi naira 1 ban yi ba har yanzu. Ina dai zauna ina zuba sarauta Allah ido in ga yadda Allah zai yi da ni.
Da kasuwar ta Sabon Gari da kasuwar Singa makwabta ne kamar hanci da baki. Alhaji Muntaka Abubakar ya ce kasuwa sai dai godiya.
Saboda shi ɗan adam musulmi da halin da ya tsinci kansa zai gode wa Allah. Kasuwanci da abin da kake yi a kasuwan nan ya tsaya yanzu gaskiya. Ɗan abin da muke iya yi kaɗan, wasu za su kira mu a waya, mu tura musu masu delivery su kai musu kaya su biya su. Kuma a gaskiyar magana za ka buɗe shagon ka tun safe sai dai kai goge-goge, share-share, mai karatu ya yi kuma mai hira yi.
Na ji ta bakin ɗaya daga cikin 'yan kasuwar da ke zuwa Kano hada-hada.
Muna siyan sarƙoƙi da 'yan kunnaye da jakunkuna da takalma da kuma ka'ina soya irin kaya haka na mata na ciki haka duk muna siya muna saidawa.
To ya hada-hada take yanzu la'akari da tsadar abubuwa da suka sauya?
Gaskiya abin dai sai dai godiya Allah, amma dai ba wani dai abu dai ake samu sosai a ciki ba. A gaskiya abin ya tsefe har nan ma muke cewa ma ko a hakura da abin, saboda ca suke cewa saboda kuɗin mota na shigowa da su daga Aba da waye da waye dai haka. Kullum da sai mun shigo kasuwa, yanzu gaskiya ma sai mai kwana 2 3 ma ba mu shigo ba.
Amma me yasa?
Saboda masu siyan ma su ma sun yi low, sun yi ƙasa.
Bayanai na cewa sauran kasuwannin Ƙofar Wambai da Galadima da Dawanau da kasuwar 'Yan Kaba da Kurmi da kasuwar Rimi da kuma Ƙofar Ruwa su ma cinikin ya ja baya, inda suke ta kokawa tare da roƙon gwamnati ta shiga lamarin, kasancewar jihar Kano cibiyar harkokin kasuwancin arewacin Najeriya. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu kuma ga Aisha Babangida ɗauke da labaran kasuwanci da tattalin arziki.
Hukumar samar da lantarki ta Najeriya NERC ta ce gwamnatin tarayya ta biya naira biliyan 36 a zaman tallafin wutar lantarki a rubu'in farko na shekarar 2023. A rahotonta na kwata-kwata, NERC ta ce kuɗaɗen da ake biya ga duk hukumar da ke sayan wutar lantarki ta Najeriya sun kai naira biliyan 12. A Nijar, da alamun rufe sararin samaniya da ƙasar ta yi zai shafi lalitar ƙasar, yayin da kuma aljihun masu tafiya a jirgin sama zuwa Turai a makwabciyar Najeriya zai yi kuka. Shugaban kamfanin jiragen sama na Euro Contractors, Ado Sanusi, ya bayyana yadda rufe sararin samaniyar zai shafi ƙasashen biyu.
Su Nijar za su yi asarar kuɗaɗen da ya kamata a biya idan an bi ta sararin samaniyar su. Ita Najeriya, su kamfanin jiragen saman da suke shigo da za su shigo za su zagaye su, dole su ƙara kuɗin tikitin jirgin sama.
A Ukraine kuma, adadin kuɗin da ke cikin asusun ajiyar kuɗaɗen ƙasashe na ƙasar ya ƙaru zuwa sama da biliyan 41 a farkon watan Agusta, in ji babban bankin ƙasar. A cikin wata sanarwa da babban bankin ƙasar ya fitar, ya ce asusun ajiyar na ci gaba da karuwa ne sakamakon ci gaba da samun tallafin kuɗi daga abokan hulɗar Ukraine na yammacin Turai. A Masar kuma, yawan iskar gas da ake haƙowa a ƙasar ya yi raguwar da bai taɓa yi ba cikin shekaru 3 a cikin watanni 5 na farkon shekarar 2023, lamarin da yake nuna shakku kan ƙoƙarin da ƙasar ke yi na mayar da kanta wata cibiyar makamashi ta yankin Gabas ta Tsakiya. A halin yanzu dai, ƙasar na fama da matsalar ƙarancin wutar lantarki a daidai lokacin da kuma tsananin zafi ya sa aka samu ƙaruwar buƙatar wutar.
Ta gaida Aisha Babangida, yanzu kuma ga wannan sanarwar.
San ranar 20 ga watan nan na Agusta ne za a rufe karɓar labarai na gasar Hikayata ta bana? Idan baki rubuta ba ko kuma kin rubuta amma baki aiki da shi ba, to sai ki gaggauta ki hakan kafin ƙarfe 11:59 na daren 20 ga watan nan na Agusta. Kada ku manta dai ku ziyarci shafinmu na bbchausa.com domin karanta ka'idojin gasar da ma yadda za ku aiki da labaran naku. Da fatan ba za ku makara ba.
To yanzu dai ƙarfe 8 ne saura kwata a Najeriya da Nijar. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta intanet a bbchausa.com, za ku iya sauraron mu kuma a wayar salula a kowane lokaci kuke buƙata. To gaba a cikin shirin zamu leƙa duniya ta maula domin jin halin da ake ciki. Madalla. Ruƙiya abu ne da ya samu karɓuwa sosai a yankin Gabas ta Tsakiya, sai dai kuma ana nuna damuwa kan yadda ake yin ta ba tare da hukumomi sun sa ido ba. Wani bincike da sashen Larabci na BBC ya gudanar ta ƙarƙashin ƙasa ya bankaɗo wasu zarge-zarge na cin zarafin mata ta hanyar lalata da su, tare kuma da tirsasa su da waɗansu masu magani ke yi a ƙasashen Sudan da Morocco. Mata wato sama da mata 50 ne suka yi zargin masu maganin sun yi musu fyaɗe da cin zarafi ta hanyar lalata da juyar da hankalin matan domin saduwa da su. Ga fasarar rahoton Hanan Razak da ta ziyarci Sudan gabanin fara yaƙi a ƙasar.
A cibiyar nan da ke Khartoum, mata na da ƙarfin yakinin cewa rukiya na da tasiri wajen magance rashin lafiya da warware matsaloli da suka shafi ƙwaƙwalwa da korar aljanu. Shak Fatima ɗaya ce daga cikin mata ma'aikata da ke yin rukiya, sai dai babu wani cikakken tsari da aka tsayar kan yadda ake yin ta. Ta ce mafi akasarin matan da take dubawa an ci zarafinsu.
Mata da yawa sun sanar mana cewa yana daga cikin tsarin bayar da magani a wajen masu bayar da maganin gargajiya taɓa jikin marasa lafiyar da suka zo wajen su. Haka kuma 1 bisa 4 na daga cikin mata 100 da suka je irin wannan waje don neman magani na gamuwa da cin zarafi daga masu bayar da maganin.
Ɗaya daga cikin matan da Shek Fatima ta tallafawa ita ce Sasan, wadda ta fuskanci cin zarafi daga wani mai bada maganin gargajiya a baya.
Sai da ya nemi amincewa ta don ya yi lalata da ni, sannan ya haɗa wani man shafawa da magani in yi amfani da shi don in saka wa mijina abinci, wai shi ne maganin. Cikin hanzari na tafi kuma ba zan ƙara komawa ba.
A wani bincike na musamman, mun yi magana da wasu mata 50 'yan Sudan da suka zargi wasu masu bayar da maganin gargajiya kusan 40 da cin zarafinsu da yi musu dabaru don samun damar yin lalata da su. Afaf na ɗaya daga cikin irin waɗannan mata, ta je wajen wani malami da ake kira Sheikh Ibrahim don ya taimaka mata kan rashin lafiyar ɗanta.
Kawai sai inuwarsa na gani a bayana, sai kawai ya cakumo ni. A ƙarshe sai na masa barazana ta hanyar yi masa rantsuwa cewa zan masa ihun da zan tara masa jama'a, ciki har da 'ya'yansa, idan bai sake ni ba. Na ɗauke hannunsa daga jikina na ficewa ta na tafi.
Bayan jin abin da ya faru da waɗannan mata biyu, muka tura wata 'yar jarida ta Basaja don zuwa wajen Sheikh Ibrahim.
Zan yi addu'a, sannan za a yi lazumi ƙafa 5,000 don samun miki mafita.
Sheikh Ibrahim ya sanya hannunsa akan cinyar 'yar jaridar Basajar da muka tura, ita kuma ta ture hannun, sannan sai ɗora hannunsa akan cikinta yana yunkurin taɓa matantakarta. Cikin kaɗuwa ta tashi ta tafi. Mun tuntuɓi Sheikh Ibrahim kan waɗannan zarge-zarge, ya kuma amince da ya yi hira da mu a kai. Na fara da tambayarsa ko ya taɓa saduwa da matan da suke zuwa wajensa neman magani.
Maganin kawai nake basu, aiki na kawai nake yi.
Amma kamar me za ka ce game da hujjar da muke da ita kan cewar yawanci kana cin zarafin mata ta hanyar yunkurin yin lalata da su, ciki har da 'yar jaridar mu?
Ina, ko kaɗan hakan bai faru ba, kowa zai girba abin da ya shuka a gaban Allah. Allah zai bayyana mai gaskiya.
Cikin hanzari ya katse hirar tamu. Mun gabatar da hujjojinmu ga Al'adin Abu Zaid, wani mai bayar da shawara ga ma'aikatar harkokin addinin Musulunci a ƙasar.
صارت مهنة لمن لا مهنة له.
Ya zama aiki ga waɗanda ba su da aiki. Ba ma musunta cewa ana aikata ba daidai ba ta fuskar neman saduwa da matan da suka je neman magani. Ba mu da wani kokwanto wajen ba da shawara ta hanyar amfani da Alkur'ani, kuma ba ma tantamar cewa ana samun waraka daga gare shi. Amma su hanyar da suke bi ko kaɗan ba daidai ba ce.
Kasancewar babu wani tallafi da ke zuwa ga irin waɗannan mata irin su Afaf da ake zargin an ci zarafinsu daga ɓangaren hukumomin ƙasar, Afaf ɗin ta ce tana da shawarar da take son baiwa mata da ke da burin zuwa ganin irin waɗannan masu maganin gargajiyar.
Ina faɗa musu da su manta da masu irin wannan roƙiya, su kuma tsaya su warware matsalar su ta wata hanyar ba wannan ba.
Fasarar kalaman Afaf kenan a cikin rahoton Hanan Razik da wata ziyarci ƙasar Sudan gabanin fara yaƙi, wanda kuma Khalifa Shehu Dokaji ya karanta. To a da kuma shugabannin ƙasashe takwas na kudancin Amurka da ke yankin dazuzzukan Amazon za su gana a birnin Belem na Brazil domin tattauna yadda za a kare shi. Shugaban ƙasar Brazil ɗin Luiz Inacio Lula da Silva yana son ganin yankin ya yi ƙoƙarin yaƙi da miyagun laifuka da lalata dazuka, kuma ya yi alkawarin kawo ƙarshen sare itatuwa nan da shekara ta 2030. Wakilinmu ta kudancin Amurka Kati Watson ta aiko mana da wannan rahoton.
A wani yanki na Brazil wanda ke jin kamar an manta da shi, a yanzu birnin Belem na Amazon yana jin daɗin kasancewa wurin da ke jan hankulan mutane. Kuma tuni birnin ya fara ɗaukar haraman ɗaukar bakoncin taron sauyin yanayi da za a yi nan da shekaru 2 masu zuwa. Belem shine babban birnin jihar Para, kuma ita ce jihar da aka fi sare itatuwa a dazukan Amazon da ke ƙasar Brazil. Shugaba Lula da Silva dai ya yi sha'awar baje kolin birnin a matsayin wani ɓangare na yunkurin haɗa kawunan mazauna yankin, inda ya jagoranci hanyar da za a bi wajen kare dazuzzukan Amazon. Daga cikin batutuwan da ake sa ran za a tattauna a wajen taron sun haɗa da haƙar ma'adinai ta haramtacciyar hanya, da sare itatuwa ba bisa ƙa'ida ba, da gurɓata muhalli da kuma take hakkin bil'adama da aka yi wa mutane sama da miliyan 30 da ke zaune a dajin. A hirar da ya da BBC a makon da ya gabata, shugaba Lula da Silva ɗin ya ce wannan taron zai kasance wani muhimmin mataki da zai nuna wa duniya abin da yankin zai iya yi wajen tunkarar sauyin yanayi.
Aka yi tara Raliya Zubairu ta sai kuma labarin wasanni ga Muhammad Abdu.
Jama'a barkamu da hantsi, barkamu shiga shirin. Yau za a karkare wasannin zagaye na biyu a gasar cin kofin duniya ta mata da ake a Australia da New Zealand, inda za a fara ta tabarza tsakanin Colombia da Jamaica da za a Melbourne. Colombia ta kawo wannan matakin bayan da ta ja ragamar rukuni na takwas da maki 6, yayin da Jamaica ta yi ta biyu a rukuni na shida mai maki 5. Daga nan za a ke cire ne tsakanin Faransa da Morocco. Faransa ce ta yi ta ɗaya a rukuni na shida da makin ta 7, ita kuwa Morocco wadda karan farko da take buga wasannin ta biyu ta gargare a rukuni na takwas da maki 6 iri ɗaya da na Colombia wadda ta yi ta ɗaya. A jiya ne Najeriya ta yi ban kwana da gasar ta cin kofin duniya bayan da Ingila ta yi nasara a kanta a bugun fenaliti. Tawagogin sun tashi ɓaci har da ƙarin lokaci, inda Ingila ta ci 4-2 a bugun daga ke sai mai tsaron raga da ta kai zagayen kwata final. Super Falcons kuwa ta tsaya a zagaye na biyu.
Halima Muhammad Girei daga jihar Adamawa, tarayyar Najeriya ke magana. Mama Skifa, mun waye gari da bakin ciki zan ce. A gaskiyar magana ban ji daɗi da fitan da ƙasa ta Najeriya Super Falcons suka yi ba. Tun wayewan gari ina zaune a bakin TV ina kallon wannan ƙwallon ƙafan ɗin. Amma daga ƙarshe labari ba ta yi daɗi ba. Amma alhamdulillahi sun yi ƙoƙari tunda har sun tafi wannan zagayen ɗin. Kuma zan iya cewa ƙwallon ƙafa ta mata yana samun ci gaba, tunda dai yanzu zamu ce a ƙasashen Afirka sun kai su uku suka hai wannan zagayen: akwai ita Najeriya, South Africa da Morocco. Yanzu dai Najeriya da South Africa ta fita, amma yanzu muna ma ita ƙasar Morocco fatan nasara. Allah ya bata nasara, ita dai ta fitar da mu kunya, ta dawo mana da wannan kofin ɗin Afirka.
Halima Muhammad Barkindo Gire kenan daga jihar Adamawan Najeriya. Kocin Roma Jose Mourinho ya musanta batun da ake cewar dangantaka ta yi tsami tsakaninsa da masu taimaka masa aikin bayan da ƙungiyar ta kasa siyo dan ƙwallon da zai mai gurbin Tammy Abraham wanda ke jinya. A makon jiya Mourinho ya aike da wani sako a kafarsa ta sada zumunta wanda ya sa hotonsa tare da masu taimaka masa aikin koci suna raha a Portugal a lokacin da Roma ke buga wasannin atisayen tunkarar kakar bana wadda za a fara ta a cikin watan nan.
Ɗan ƙwallon Manchester United Raphael Varane ya ce wasu sabbin dokokin da aka kafa a gasar ta Ingila da za ta fara aiki a bana za ta kassara wasannin, kuma ba ji ta ɓangaren 'yan ƙwallo ba kafin a zartar da hukuncin. Za a ƙara lokutan da duk aka bata a lokacin tamola. An kuma ja kunnen 'yan wasa da koci-koci cewar za su fuskanci hukunci mai tsauri idan suka nuna halin rashin da'a da rashin kyautawa. Shi kansa kocin Manchester City Pep Guardiola ya ce bai ji daɗin kafa wasu dokokin ba, domin za su durkushe karsashin fannin murzale da a kakan nan. Paris Saint-Germain ta ɗauki aron ɗan ƙwallon tawagar Portugal Goncalo Ramos daga Benfica domin ya taka mata leda zuwa ƙarshen kakan nan. Mai shekara 22 ya ci a Portugal ƙwallo uku rigis a bara a gasar cin kofin duniya a Qatar, inda manyan ƙungiyoyin Turai suka yi tarububin ɗaukar sa. Ya zira ƙwallo 27 a wasa 47 a Benfica kakar da ta wuce. Barna karkare da damban gargajiya Galala Garago. An canja sunan Bahagon Mai Bulala zuwa Garkuwan Dutse. A mako 2 da ya wuce Bahagon Mai Bulala ya bar Gurma da ya koma Kudawan dambe bayan da aka sai shi sama da naira 200,000 kuɗi ƙasa. A irin wannan lokacin da kasuwar saye da sayar da 'yan ƙwallo ke ci a nahiyar Turai da sauran ƙasashe, haka ake hada-hada a fannin damben gargajiya. A gidan wasa da ke Ado Bayero Square a Kano, Najeriya, nan ne Dogon Aleka daga kudu ya koma Jamus aka yanka masa sabon suna Dogon Shamsu. Haka kuma ɗan Hausa daga kudu ya koma Jamus yanzu yana amsa Garkuwan Jamawa. Jamus ɗin daman ba ta rasa fatattun 'yan dambe, gashi kuma Kudawa na ta koma wajensu. Anya nan gaba kudu ba za ta rasa 'yan wasa ba ko a Kano? Mamman Bashar Daliti shine shugaban ƙungiyar dambe ta ƙasa reshen jihar Kano.
To gaskiya ba wani abin da muna ganin cewa wannan ba laifi ba ne ba, ba komai. Idan aka samu karar rage din zuma su taiwa mutane su Allah ya kawo musu wani wanda zai zuciya ya kare musu mutuncin su. Saboda barko kudawan, ainihin kudawan, yan kallo kudawan su ne wanda suke ba da matsala. Waɗansu ba sa yin alheri sai zagin yan wasa. To kuma kai baka yin autan alheri sai ka dinga tsaron dan wasa. Ai dan adam idan ka kara masa ƙarfi, duk ƙasar da babu kuɗi ai babu ƙasa. Amma abin da ya kamata su yi zuciya su dinga dan musu alheri. In mutum ya buga damba 200, 300, 400, yana samu yana cin abinci, yanzu in za su samu gwani. Amma su zo su zagin ɗan wasa, wanda ya koma nan, wanda ya koma nan, kuma na ganin cewa wannan ba ci gaba ba ne ba, kuma ci gaba ne. Dan in Allah ya su ma su samu gwani wanda zai fito ya kare musu mutuncin su.
Eh to, amma wasu na ganin cewa su kudawan ne suke nokewa, saboda ga Dogon Shamsu nan tun da ya koma dambansa ya canja, kashe-kashen da yake ya canza, sun da yana kudu me yasa bai haka ba?
Eh, ba wani magana ba, wannan abin da sa yana kudu bai yi wannan ba, babu mora ne. A kuɗin zai buga dan bai samu ko ba. Shi ne na gaya maka cewa duk inda babu kuɗi to babu wasa. Wasa sai da kuɗi. Kaga da ya koma arewa yana samun kuɗi ya murmure. Yanzu kamar ɗan Hausan nan, idan kai ɗan Hausan nan zai gaya ma cewa a kwana 2 da ya koma ya je ya yanka kaza guda biyu a gidansa, sannan ya saya matar shi waya, sannan ya tada shi a gida yana cin farfesu. To kaga wannan ƙara ƙarfi zai ƙara yi, wani rahin idea ma za ta ƙara dawo masa. Rashin kuɗi illa ne.
Amma ana ganin cewa ai kuɗin ba za su rasa yan wasa, saboda ana cewa kishin kishin shagon Gogoro shi ma zai koma, banda dubban yan wasa za su koma. Ai kaga kenan damban zai koma Jamus ne su kaɗai ko kuma Jamus da Guramada?
Na gaya maka cewa ba zai koma ba, dole ne za a samu wanda zai zuciya a ciki, za su samu wanda zai kasance ba su ba sai Bagon Mai Bulala ba. To amma abin da ya kamata su yi bayan Bagon Mai Bulala, Allah zai kawo musu wani wanda zai kare musu mutuncin su da amma su bar suka yan dambe. Abin da ake so da su su ga dan dambe, je kai dambe ko za a buge ka, kar ka ji tsoro.
Mamman Bashar Ɗanliti kenan, kuli-kuli ko ina ka faɗi gaba ne uban Zainabu Abu sai dubu ta taru. A jiya ne kuma Garkuwan Dutsen ya bike Dogon Shamsu a gidan wasa da ke Ado Bayero Square a Kano, Najeriya. Kai ga 'yan dambe, rauni targaɗe karaya, Allah ya kare.
Tare da Mamman Skifa da yake muna da sauran lokaci kafin mai sallama, ga kanin labarai. Kun ji cewa babbar jami'ar diplomasiyyar Amurka ta ce sojin juyin mulki a Nijar sun fahimci haɗarin barin mayaƙan Wagner shiga ƙasar. An gano wasu bama-bamai da ba su fashe ba tun yaƙin duniya na biyu a ƙasar Jamus. 'Yan kasuwa a jihar Kano kwa sun koka kan rashin ciniki sakamakon cire tallafin man fetur. To iya abin da ya sauka kenan a cikin shirin wanda Raliya Zubairu ta haɗa mana, sai kuma Ahmad Wakili da ya sada ni da ku. Badriya Tijjani Kalarawi ke muku fatan alkhairi daga nan sashen Hausa na BBC, mu wani lafiya.